ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Lahadi, 24 ga watan Safar, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya zo daidai da ranar 10 ga watan 9, miladiya 2023. Muna godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, a kuma wannan unguwa mai albarka na Tambari Housing Estate a nan cikin garin Bauchi. Hadisi ya inganta cikin Sahihi Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ruwayan Abu Huraira, Annabi ya ce: "Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa gashiyatuhumur rahma wa haffathumul mala'ika wa dhakarahumullahu fi man indahu." Annabi ya ce babu yadda za a yi a samu waɗansu mutane su taru a wani ɗaki daga cikin ɗakuna na, in ji Allah. Ba yadda za a yi mutane su taru a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, shine masallaci, suna karanta littafin Allah, suna darasin littafin Allah tsakaninsu, face sai sun samu garaɓasa guda huɗu. Na farko, illa nazalat alaihimus sakina, sai nutsuwa ta sauka a kansu. Na biyu, wa gashiyatuhumur rahama, sai rahama ta lulluɓe su. Na uku, wa haffathumul mala'ika, sai mala'iku sun kewaye su. Na huɗu, wa zakarahumullahu fi man indahu, sai Allah ya ambace su a fadansa na mala'iku: ga bayina wane da wane da wane sun haɗu a ɗaya daga cikin ɗakuna na suna darasin littafi na. Ƙila ko a Government House aka kira sunanka aka yabe ka, ko a fadan mai martaba Sarkin Bauchi, za ka ji daɗi, balle a ce a fadan Allah Maɗaukakin Sarki. Muna godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki, ba wayonmu ko dabararmu ba ne muka samu kanmu a wannan masallaci mai albarka. Muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin rayuwarmu da zuriyarmu. Allah ya sanya albarka cikin abin da za mu faɗakar da junanmu, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi. Ya ‘yan uwa masu albarka, kamar yadda ɗan uwa Alaramma Isa Ibrahim ya faɗa cewa insha Allahu za mu gabatar da wa'azi ne a taƙaice akan muhimmancin ciyar da dukiya fi sabilillah, musamman a lokacin tsanani, musamman a halin da muke ciki a yanzu a ƙasarmu Najeriya. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tara sahabbansa, sai ya jefa musu wata tambaya, ya ce da su: "Ayyukum malu warithihi ahabbu ilaihi min malihi?" Cikinku wa ya fi son dukiyar magadan shi akan nashi? Mu tambayan, cikinku magadan shi akan nashi. Faqalu ya Rasulallahi, sahabbai suka ce: "Ya manzan Allah, ma minna ahadun, ba ɗaya daga cikinmu, illa maluhu ahabbu ilaihi min mali warisihi, face ya fi son dukiyansa akan dukiyar magadansa." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Dukiyarka ita ce abin da ka gabatar sadda kake raye, ko ka ci, ko ka sha, ko ka yi sutura, ko ka gina muhalli, ko ka yi aure, ko ka samu abun hawa, ita ce dukiyarka, ko ka yi sadaka, ko ka yi wasu ayyuka na alkhairi." Ya ce dukiyar magadanka kuma shine abin da ka mutu ka bari. A yanzu a tsakani da Allah, wani dukiya muka fi bibitawa, dukiyarmu ko na magadanmu? Galibi mun fi burin a ce na mallaki abu kaza, na mallaki abu kaza, na tara abu kaza, na tara kaza. Da ka faɗi ka mutu, dukiya ya zama ba naka ba. A ɗauke ka a kai ka kabari, daga kai sai farin kyalle. Mai infiraji ya ce an saka wa ƙasa abinta, wanda an ka cira jikinta, an karaya burbushinta, da shi na homar sarauta, bai san mutuwa tana zuwa ba. Dukiyarsa a rarrabe ta kaf a bai wa ɗiya da mata, sanda ko ya tattara ta, ba shi son tsuguno shi huta, amma yau ya zan ba da ko kwabo ba. Sai hisabin taruwarta, ko da ƙwace, ko da sata, ko da fin ƙarfin sarauta, ya ƙi ci ya ƙi sha ya barta, bai je kabari da ko wuri ba.
Abinda ka mutu ka bari ba naka bane. Sai manzon Allah yake tambayan sahabbai, cikin kuwa ya fi son dukiyar magadan shi akan nashi? Suka ce ba ɗaya daga cikin mu face ya fi son dukiyarsa akan na magadansa. Annabi ya ce dukiyarka ita ce abin da ka gabatar, ko ka ci ko ka sha, kai sutura ko kai wasu ayyuka na alkhairi. Dukiyar magadanka kuma shine abin da ka mutu ka bari a bayanka wanda za a raba gado. Ya faru a cikin wani gari cikin garuruwanmu, wani mahaifi Allah ya ba shi arziki amma baya ci, ‘ya'yansa ma har zaginsu ake, ubanku na da kuɗi amma kuna fama da talauci da kunci. Dab da ya zo ƙarshen rayuwarsa sai aka ga yana ishara da hannunsa yana nuna ƙarƙashin gado, irin gado mai rumfa ɗin nan. Ɗaya daga cikin ‘ya'yansa da ya ɗaga zanin gadon sai ya ga akwati ne, da ya jawo ya ga kuɗi ne a ɗaɗɗaure. Buɗan bakinsa ya ce, baba ka mutu mu ci gado. Mahaifin jiki ya yi tsanani, bai iya ce komai ba. A ranar ya rasu, ‘ya'yan ba su yarda su raka shi makabarta gaba ɗayansu ba, suka ce wane kafi mu tausayi da gaskiya, kai ka jira kuɗin nan. Don girman Allah waɗannan ‘ya'yan za su tuna da shi su masa addu'a bayan mutuwarsa? Inda ya san haka zai faru zai tara wannan dukiyar? Ba zai zuba a kawun asusun da na lahira ba? Da zai ayyuka na alkhairi da wannan dukiyar da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Shi yasa ɗaya daga cikin malamanmu a nan cikin garin Bauchi wata rana muke taɗi yake cewa sun je ziyara wata jiha cikin jihohinmu na nan arewa, sai ga wani katafaren masallaci irin wannan mai kyau da makaranta a gefe. Sai yake tambaya wane ne ya gina wannan? Sai aka ce masa wane ne ya gina, wani wanda ya riƙe babban mukami ne a gwamnatin tarayyar Najeriya. Ya ce ana iya ganinsa? Aka ce yana nan. Ya ce ya kamata in shiga in gaishe shi, in jinjina masa, in masa addu'an alkhairi akan wannan katafaren masallaci da ya gina da makaranta. Aka je aka yi masa iso, ya ce su shigo. Da suka shiga suka gaishe shi, ya masa jinjina akan wannan aikin alkhairin da ya na akawun ɗinsa na lahira da ya cika shi da ayyuka na alkhairi. Sai ya yi dariya ya ce, malam, na ga uwar bari ne ya sa ka ga na yi wannan abun. Ya ce me ya faru kuma? Ya ce uwar bari na gani. Ya ce clique ɗinmu mu huɗu ne, akwai tsohon minista, akwai tsohon sanata, akwai wani, akwai wani. Ɗaya daga cikinmu sai Allah ya masa rasuwa. Mun san ya bar maɗuɗin kuɗi mai yawa a banki, ya bar kadarori masu tarin yawa. Mu kuma aminai sannan tunda mu huɗu ne, ɗaya ya rasu, mu uku muka zo muka samu iyalansa bayan an gama zaman uku. Muka ce bawan Allah nan bai yi wani babban aiki na sadakatul jariya ba har Allah ya karɓi rayuwarsa. Kafin a raba gado muna ba ku shawari a ware naira miliyan 20 a gina masa masallaci da makaranta a gefe, zama na sadakatul jariya, lada ya ci gaba da zuwa gare shi bayan rasuwansa. Wallahi ya ce iyalan suka ƙi, suka ce su ba su yarda ba, tunda shi bai yi makansa ba, su ba za su masa ba, su wannan yanzu gadon su ne. Su ukun ne suka haɗa kuɗi su ya su, saura ukun da suka rage suka haɗa kuɗi su ya su, suka gina masallaci da makaranta a madadin shi marigayen, suka ce lada ya dinka zuwa gare shi. Shi ne su ma sai suka yi karatun ta nutsu, shi ne shi ma ya gina wannan masallaci da wannan makarantar. Saboda wani lokaci za ka iya mutuwa ka bar ma 'ya'ya tarin dukiya, ba su san wahalan da kai ka tara ba. Sai wani ya sayi tikiti ya hau jirgi ya tafi ƙwallon da kuɗin mushe ba, ba ta san wani wahala aka yi aka tara ba. Kai a sai ta ina ka samu kuma ta ina ka kashe. Lura da waɗannan abubuwa da sauran waɗansu misalai wanda lokaci ba zai ba mu dama mu kawo su ba, muke faɗakar da junanmu don girman Allah. Cikinmu duk wadda Allah ya sa yana da arziki ya sai abinci ya raba ma talakawa. Wallahi talakawa suna cikin halin ƙaƙanikayi. Abinda dabbobi ne suke ci yanzu an wayi gari mutane ne suke ci. Ku tambayi masu yin awara, da dusan awara ma dabbobi ake kaiwa, amma yanzu an wayi gari mutane ne suke ci. Wani ya ce min an wayi gari yanzu hatta ruwan ɗan wake, in an yi ɗan wake ba akwai ruwa mai kauri ba, ba zubarwa ake yi ba.
To akwai masu nema su zuba suga domin su sha saboda babu abincin. Da haka, don girman Allah, duk wanda Allah ya sa yana da arziki, ka yi kanka gata, ka cire arzikinka, ka sai abinci, ka raba ma talakawa fi sabilillahi. Ba ƙaramin lada za ka samu a wajen Allah Maɗaukakin Sarki ba, kuma ba ƙaramin albarka Ubangiji Ta'ala zai sanya a cikin dukiyarka ba. Shi yasa idan muka ɗauki Alƙur'ani mai girma, akwai ayoyi masu tarin yawa wanda ƙididdiga su ma ba zai yiwu a cikin ƙanƙanin lokaci ba, da Ubangiji Ta'ala ya ta zaburar da mu akan mu rinka ciyar da dukiyarmu fi sabilillahi. Mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah ya ce misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillahi kamar misalin ƙwaya ce guda ɗaya aka shuka ta a cikin ƙasa, sai ta tsiro, da ta tsiro sai ta yi zangarniya guda bakwai. Zangarniya bakwai nan, kowane zangarniya yana ɗauke da ƙwaya 100. Ka ciyar da ₦1, a take Allah ya ninka maka shi ya dawo ₦700. Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana ƙara ninkawa ma wanda ya so, wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwa ne kuma Allah Maɗaukakin Sarki masani ne. Babu wani fixed deposit account da muke da shi da za ka saka ₦1 yanzu a mayar maka da shi ₦700 a take. Ko akwai? Ban dai sani ba dai. Ina ji ko kila ƙasar Switzerland, ka je ka jefa ₦1 miliyan yanzu a mai da maka ₦700 miliyan a take, babu, sai asusun Allah Maɗaukakin Sarki. ₦1 za ka ciyar, Allah zai ninka maka ya dawo ₦700, gwargwadon kyakkyawan niyyan ma Allah ya ƙara ninninkawa, don Allah yana ninkawa mu wanda ya so. Wani waje Allah ya ce allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu saboda Allah, summa la yutbi'una ma anfaqu mannan wala aza, sa'annan ba sa bin bayar abin da suka ciyar da gori ko cutarwa. Domin in ka ba da sadaka kai gori, ladanka babu. An fahimta? Kai ne ka ɗauko yaro daga ƙauye, yana fama da wahala da ciwon ƙazuwa da cututtuka a tattare da shi, ka kawo shi gidanka, ya zo ya yi kilin, ya yi karatu, ƙila har ya kai ga jami'a ya kammala karatu, ƙila ya samu mukami a babbar ofis, yana hawa babbar mota. Sai wani abu ya shiga tsakaninku da shi, sai ka masa gori, ni da na yi maka kaza da kaza da kaza, ladanka ya rushe. Shi yasa Allah ya ce la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kar ku ɓata sadakokinku ko wasu ayyuka na alkhairi da kuka yi ta hanyar yin gori da cutarwa. In kai gori da cutarwa, ka ɓata sadakanka, baka da lada a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya ce wala azan lahum ajruhum inda rabbihim, suna da lada a wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro a kansu, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Domin duk ɗan adam ɗin da zai rasu yana da manyan ƙalubale guda biyu: yana tsoron abin da zai tarar a lahira, yana bakin cikin iyalansa da zai bari a nan gidan duniya. Kafin a zare maka rai sai an maka albishir, shine innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kar ka ji tsoron abin da zaka tarar a can, kar ka yi bakin cikin iyalanka da zaka bari a nan gidan duniya. Allah ya ce nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah, mu ne masu jibintar lamarinku a rayuwar duniya da ta lahira. Wani waje Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ƙaulun ma'rufun, magana mai daɗi sananniya, khai wa magfiratun, da neman gafara, khairun min sadaqatin yatba'uha adha, ya fi alkhairi sama da sadakan da idan kai da ka bi bayan sadakan da cutarwa da gori. In dai ka san kai za ka yi gori daga baya, kar ma kai, in ya zo ka masa magana mai daɗi, ya fi alkhairi. Wallahu ganiyun halim, Allah mawadaci ne kuma Allah mai juriya ne. Wani waje Allah ya ce allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya, waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu bil-laili wan-nahari, a dare da yini, sirran wa alaniya, a ɓoye da bayyane, dukkan lokuta gaba ɗaya, dare da yini, fili da ɓoye, duk Allah ya ambata. Wannan aya tana nuna mana ashe ciyarwa ba a ƙayyade wani lokaci guda ba, Da safe ne, da rana ne, da daddare ne, cikin dare ne, kamar da za mu ambata yadda magabata suke raba ma talakawa abinci cikin dare. Domin da ka iya samun wani attajiri zai ce a zo gidansa ana karɓan sadaka. Akwai wanda ba zai iya zuwa ba, yana jin nauyi. Amma kai a matsayinka na attajiri mai hali, sai ka ɗauki abin da kanka ka kai masa gidan shi, ka kimanta shi, kuma zai fi jin daɗin wannan sadakan sama da ka ce a zo ƙofar gidanka a yi layi ana karɓa. Akwai wanda yana da tsananin buƙata, wallahi ba zai iya zuwa ya shiga layi ya karɓa ba. Akwai bawan Allah da mai hali ne, makwabcinsa ya zo ƙofar gidansa ya masa sallama, alhajin ya fito ya ce, "Alhaji, kwana biyu ba a yi abinci ba a gidana. Na ɓoye, na ɓoye, na ƙi na gaya maka, amma yau ya kama dole sai na gaya maka." Alhajin sai ya shiga gida ya ce, "Subhanallahi." Ya shiga gida ya ɗebo kayan abinci mai yawa da kuɗi, ya zo yana miƙa ma talakan nan yana kuka, talakan ma yana kuka. Aka tambayi alhaji, "Me yasa ka kuka?" Ya ce, "Ina kuka ne saboda ban taimaki makwabcina ba har san da ya zo ya roƙe ni." Don girman Allah, haka muke mu, muna lura da makwabtanmu? Kukan da yake yi na bai taimaki makwabcinsa ba har san da makwabcin ya zo ya roƙe shi. Shi kuma makwabcin na kuka ne saboda yau ya zubar da kimansa da mutuncinsa da darajarsa, ya zo ya yi roƙo. Shi yasa mu rinka lura da halin mutanen da muke tare da su. A wani masallaci cikin masallatanmu na garin nan, akwai bawan Allah da ana sallah ya faɗi. Wallahi ruwa ruwa sai asibiti, wallahi cutar yunwa ce. A nan ne kwamitin masallacin suka kafa asusu na gaggawa, aka ɗauki nauyin jinyarsa, aka kuma lodo kayan abinci aka kai gidansa. Akwai mutanen da suna cikin halin kakanikayi, muna tare da su, ba za su iya buɗan baki su ce ka taimake ni ba. Kai ya kamata ka ɗauka ka bi su har gida ka je ka ba su. A wani waje Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, wasari'u, ku yi tsere, ku yi gaggawa, ila magfiratin min rabbikum, zuwa ga wata gafara ta musamman daga wajen Ubangijinku, wa jannatin, da gidan aljanna, arduha samawati wal ard, wanda faɗinta kaman faɗin sammai bakwai da ƙasai bakwai, uiddat lil muttaqin, Allah ya yi tanadinta ne ga masu takawa. Kamar mai tambaya ya tambaya, su waye masu takawa? In ina ciki in ƙara zama da kyau, in ba na ciki in yi iya ƙoƙari in ga na samu kaina a ciki. Sai Allah ya ce, allazina yunfiquna fi sarra'i wad-darra'i wal kazimina al-gaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Siffan masu takawan da Allah ya tanadin gidan aljanna domin su kenan. Menene siffan su? Allazina yunfiquna fi sarra'i wad darra'i, su ne waɗanda suke ciyar da dukiyansu a hali na yalwa da hali na kunci. Yana da yalwa na arziki yana ciyarwa, arzikin ma babu ɗan kaɗan ne yana ƙoƙarin ciyarwa. Shi yasa aka tambayi manzon Allah wata sadaka ce ta yi falala, ya ce juhudul muqil, ƙoƙarin mai ɗan kaɗan. Wal kazimin al gay, su ne masu haɗiye fushi. Da ka musu ba daidai ba sai ya haɗe, ba ma zai nuna maka a fuskansa domin ka gane ba. Wal afina anin nas, kuma su ne masu yin yafiya wa mutane. Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah Maɗaukakin sarki yana son masu kyautatawa. Cikon siffofin su ne wallazina iza fa'alu fahishatan, waɗanda idan suka aikata wata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunansu, zakarullaha, sai su tuna Allah, su ga girman Allah, su tuna za su mutu, su tuna ranar da za su tsaya a gaban Ubangiji da ya musu hisabi. Fastaghfaru li zunubihim, sai su yi gaggawa su nemi gafaran Allah daga zunubansu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa ne ne yake gafarta zunubai in ba Allah ba? Wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba sa zarcewa akan abin da suka yi na laifi alhali suna da masaniya. Wani waje Allah ya ce wa yud'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Bayan Allah na ƙwarai su ne waɗanda suke ciyar da abinci ala hubbihi, alhali suna son abincin.
Ba ya lalace ko ya yi expire ba za ka iya ci a gidanka ba ne da ka ce da ka raba ma talakawa, a'a. Ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ard wa la tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fi. Kar ka nufaci mummuna ka ce da shi da ka ciyar. Shi yasa nake gaya ma mutane da yawa cewa idan a gidanka baka da alaka da masara ta kusa ko ta nesa, daga tuwon semovita sai tuwon shinkafa sai shinkafa ya Thailand na dafawa, baka da alaka da masara ta kusa ko ta nesa, idan zakkan fidda kai ya zo, kar ka cire zakkan fidda kai da masara, ka raba shinkafa 'yar Thailand, su ma su ji daɗin da kake ci a gidanka. Amma wani bai da alaka da masara ta kusa ko ta nesa, in zakkan fidda kai ya zo, shi dai je ya saya da shi dai raba ma talakawa. Wani kuma sai hajiya ta ce, "Alhaji, shinkafan nan ba ta da daɗi," sai ce, "To raba wa makwabta fa da a siyo wani." Bawan Allah, Allah ya ambata bayi na ƙware su ne wa yud'imuna ta'ama ala hubbihim, suna ciyar da abinci, abincin da su ma suna son irin wannan. Miskinan, suna ciyar da miskini, wa yatiman, suna ciyar da maraya, wa asiran, suna ciyar da ɗan fursuna, ma'ana wanda aka kama shi fursunan yaƙi. To yanzu idan ina so ni ma ya zamana na ‘yantar da wani, kamar yana tsare in ce na ‘yanta shi, ya zan yi? Ai akwai gidan prison ko? Dan iya zuwa a bincika mun waɗanda laifinsu ba criminal ba ne, ƙila matsalan bashi ne ya kai shi gidan kurkuku. In tambaya nawa ne bashin, sai in biya. Ban ‘yanta shi ba? Na ‘yanta shi. Akwai bawan Allah da ya zauna a gidan prison ya sha wahala, ya roƙi Allah, Allah ya kuɓutar da shi, kuma ya yi alkawari ya ce insha Allahu in dai yana da hali, duk wanda ya gani a gidan prison sai ya ‘yanta shi, sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Bayan ya fito sai ya samu wani yana sai da kanari. Kazan ba ana saka ta a gidan keji ba, a mata training tana abubuwa da yawa ba? Masu halin ya saka a gidan sana kuka iri-iri. Ya tambaye shi, nawa da aka sayar min da wannan kanarin? Ya ce kaza ne. Ya cire kuɗinsa ya bashi. Bayan ya bashi kuɗin, shi kuma sai ya buɗe gidan kanarin, sai ta tashi ta tafi abinta. Sai hankalin mai abun ya tashi, ya naka yi mun haka kai kuma? Ya ce, naka ne ko nawa? Ya ce, naka ne, na sayar maka. Ya ce, to ni na sha wahala, don haka na sa duk wadda na gani yana cikin keji gidan prison an katangance shi, sai na yi ƙoƙarin ‘yanta shi. Kun ga shi ashe bai tsaya ma ga mutane ba, hatta dabbobi ma, hatta tsuntsaye ma yana ƙoƙarin ‘yantar da su. Yanzu mutane nawa ne suke cikin hali na ƙunci a dalilin ba su suka ya musu yawa, suna cikin ƙuncin da ba sa iya bin wasu anguwanni ko kasuwanni ko wasu layuka, kamar a gidan prison suke, kullum yana ɓoye, kullum duk inda zai bi yana rarraba idanu. Sai ka ‘yantar da shi, ka warware masa matsalan da ke kanshi, baka ‘yanta shi ba? A wani waje Allah yake cewa, ko in ce ƙarashin ayan, sukan ce inna ma nud'imukum liwajhillahi, mu muna ciyar da ku ne don neman yardan Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma neman sakamako a wajen ku, ba ma neman godiya daga wajen ku. Mun yi ne don wane? Don Allah madaukakin sarki. Shi yasa a ƙasar Saudiya suna da wata al'ada, idan mai hali zai yi kyauta, musamman na kayan abinci, sun fi cikin dare lokacin da mai gidan yake bacci. Kana bacci ƙarfe 1n dare ko 2n dare, sai ya zo ya tsaya a ƙofar gidanka, sai ya sauke maka kayan abinci da kuɗi, pocket money a envelope na cefane, ya yi gaba abin shi. Ka buɗe ƙofa da ka tafi sallar asubahi, sai ga kayan abinci. In ka ga dama ka shigo da shi, in ka ga dama ka bar shi ka je ka yi sallah ka dawo, babu wanda zai taɓa. Su al'adan ƙasarsu haka ake yi, baka ma san wa ya kawo maka ba balle kai masa godiya. Kun ga a aikace, inna ma nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Wani lokaci a harami da ka kai goshi ƙasa, sai ga an turo maka envelope na kuɗi ta osinka, sai ka ɗago baka ma san waye ya kawo ba. Inna ma nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. A wani waje Allah ya ce falaqata hamal Aqaba.
Ku bayi, me yasa ba kwa son aiki mai wahala ne amma mai tarin lada? Allah ya ce wa ma adraka mal Aqaba, me ya sanar da kai menene al aqaba? Al aqabu shine ainihin hanya mai sarƙaƙiya, aiki mai wahala. Allah ya ce fakku raqaba, ‘yantar da baiwa, au id'amun fi yawmin zi masgaba, ko ciyar da abinci a yini ma'abucin yunwa, kamar halin da muke ciki yanzu a ƙasar mu Najeriya. Wallahi in dai a haka da a ci gaba da tafiya, masu ƙarfin ma za su kare. Masu ƙarfi nawa ne yanzu kadarorin suke ta sayarwa? In dai a haka da a ci gaba da tafiya, ma'aikaci ya ɗauki albashin da ba zai saya masa abinci na kwana 10 a gidansa ba. In yana da wata kadara ne, zai je ya sayar da kadaran, ya yi ƙoƙarin ya toshe wannan gurbin. Sadda kadarorin suka ƙare, me zai sayar? Ai ana gwamnati ne domin tausayin al'umma, ana yin gwamnati ne domin a kawo ma al'umma sauƙi, ba don a kuntata ma al'umma ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a hadisi ya ce, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fa shaqqa alaihim fashkuk alaihi. Yace ya Allah, duk wanda aka bashi shugabancin al'umma na wani abu, mai anguwa ne, ciyama ne na ƙaramar hukuma, gwamna ne a jiha, shugaban ƙasa ne a ƙasa, fashaqqa alaihim, sai ya yi amfani da kujerarsa na mulki ya ƙuntata ma al'umman da yake mulka, ya ce fashkuk alaihi, shi ma Allah ka ƙuntata masa. Ba ma fatan wannan addu'an ta sauka kan shugabanninmu, shi yasa gane su faɗaka su san me za su yi domin su sama ma al'umma sauƙi. Amma in dai a haka za a ci gaba da tafiya, masu dama daman da suke taimakon al'umman su ma gaba karyewa za su yi. So ake mu dawo kamar Somaliya? Don girman Allah, idan ɗan Najeriya bai sha man fetur da araha ba, wa ya kamata ya sha man fetur da araha? Man su suka kawo shi, ba Allah ne shimfiɗa shi a ƙarƙashin ƙasa ba? Amma duk abin da za a yi talaka ya samu sauƙi, su shugabanninmu baya cikin ajandarsu, su ba su damu da shi ba. In ka ga sun nemi talaka, sai lokacin jefa ƙuri'a. Shi kuma talaka da ke wawa ne, gabo ne, bai san ina aka dosa ba, za a zo a baka abin da ba zai tare maka yunwa na sati guda ba, ka je ka jefa kanka cikin kunci shekara 4 mai zuwa. Ya kamata mu yi ma kanmu karatun ta nutsu. Barin bar ayoyin haka dan suna da yawa, hadisai ma suna da yawa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zaburar da mu, ya kwaɗaitar da mu akan mu rinka ciyar da dukiyarmu fi sabilillahi, mu rinka taimakon marasa shi, mu rinka ba da dukiya fi sabilillahi. Kuma wani hadisi Annabi ya ce, idan ka tashi sadaka, sadakan da zaka ba ma ɗan uwanka na jini, kana da lada biyu ne, domin sadaqatul wasila, ladan sadaka da ladan sada zumunci. Sadakan da zaka ba magarin ga magarin mutane kuma zaka samu lada ɗaya. Amma in ɗan uwanka na jini ne, kar ka zama inuwar giginya kana taimaka ma wasu, ga ƴan uwanka na jini suna buƙatar tallafi. Ka fara da ƴan uwanka na jini, sa'annan kuma maƙwabtanka. Hadisai kaɗan daga cikinsu, akwai hadisin da ya faɗaitar da mu akan ciyar da abinci yana daga cikin mafiya alkhairin ayyuka, mafiya ayyukan da Allah Maɗaukakin Sarki ya fi so. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ahabbul a'mali ilallahi, mafi soyuwan ayyuka a wajen Allah, sururun tudkhiluhu ala muslimin, farin cikin da da ka shigar da shi ka cusa shi ma ɗan uwanka musulmi. Ga wani ɗan uwanka musulmi yana cikin wani kunci da damuwa, sai ka cusa masa farin ciki. Wannan yana daga cikin ayyuka na alkhairi da Allah Maɗaukakin Sarki ya fi so. Aw takshifu anhu kurbatan, ko ka yaye masa wani baƙin cikin da yake ciki. Aw tadrudu anhu ju'an, Annabi ya ce ko kuma ka kore masa wata yunwa da ta dame shi. Gidaje da dama yanzu yunwa yayi babakere a gidajen. Ka je ka kori yunwa daga wannan gidan, ka ba su abincin da za su ci na wata guda ko wata 2 ko wata 3, ka cusa ma al'umman wannan gidan farin ciki. A jin ka wani irin lada za ka samu a wajen Allah Maɗaukakin Sarki? Wani irin addu'o'i ne wannan gidan ba za su yi maka ba?
Aw taqdi anhu dainan, ko kuma ka biya masa wani bashin da ke kansa. Waɗannan suna daga cikin mafiya ayyuka na alkhairi da Allah Maɗaukakin Sarki ya fi so. Wani hadisi da Imam Ahmad bin Hanbal ya ruwaita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: khiyarukum, zaɓaɓɓen cikinku, man at'ama ta'am, shine wanda yake ya ciyar da abinci. Abinci, abinci, domin abinci shine sinadarin rayuwa. Sauran minti nawa? Nawa? Ai ban yi rabi ma wannan. Wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi, babu wani yinin da bayi za su wayi gari illa malakani yanzilani, face mala'iku guda biyu suna saukowa. Ɗaya suna ce: Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ya Allah, duk mai ciyar da dukiyansa ka maye masa gurbi. Wa yaqulu al-akhar, ɗayan yana ce: Allahumma a'ti mumsikan talafan, ya Allah, duk mai kame dukiya baya taimako, Allah ka gadar masa da hasara. Ka ƙi dama, duk wanda ya ƙi sharan masallaci dai na ina na kasuwa. Ka ƙi ka taimaki bayan Allah, kila ka ƙi ka taimaki wasu a dangi, Allah ya rinka kawo maka jarrabawa iri-iri. Ka faɗa tarkon addu'a ne na mala'iku. Wani hadisi Annabi ya ce: ma na ƙasar sadaqatun min malin, sadaka ba ta tauye dukiya, sadaka ba ta tauye dukiya. Dan kana sadaka yau da gobe ba zai sa dukiyanka ta zanto tauyayya ba. Tunda lokaci ya tafi, barin takaita haka. Daga cikin sharuɗa na karɓan sadaka, sadda da ka yi sadaka kana so Allah ya karɓa ya baka lada, sharaɗi na farko shine ikhlasun niyya, ka yi dan wane? Dan Allah. Kar ka ciyar dan a ce kai mai ciyarwa ne. Yanzu wani in dai raba abinci sai ya ɗauko 'yan social media ana ɗauka a yaɗa a Facebook, wane ya raba buhu kaza, ko ba gaba ne? Mai mutunci dai ji nauyin ya zo a ɗauki hotonsa a Facebook a sa a duniyan gizo ana kallo ya zo karɓar shinkafar da bai takara ya kara ba? Zai zo ba. In da ka bayar, ka yi ikhlasi, ka yi dan wane? Dan Allah Maɗaukakin Sarki. Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya ce matsayin ikhlasi a cikin ayyuka kamar matsayin rai ne a gangan jiki. Yace duk girman jiki, idan babu rai, jikin da ya amfani? Jikin ba shi da amfani. Duk girman jiki ana zara rai, ba shi da amfani. Yace to duk girman aiki in babu ikhlasi, Allah ba zai karɓa ba, balle ya baka lada. Shi yasa Allah ya ce mana: wa ma tunfiquna illa btiga'a wajhillah. Kar ku yadda ku ce da ku ciyar da dukiyanku sai dan neman yardan Allah, ba dan neman yabon masu yabo ko dan ka ba mu wasu haushi ba. Na biyu, ikhfa'u sadaqa. In so samu ne, ana so sadakar naka ka ɓoye, kar ka yi a fili. Ɓoyewan kuma shine kamar misali cikin dare, ka san talakawan, ka san mabukatan, ka bi su kai da kanka ka kai musu, za su ganin kiman abun da darajan abun sama da ka tura musu yaro. Allah ya ce: in tubudu sadaqati fa ni'mahi, in kuka bayyanar da sadaka kuka yi a fili, ma dalla da ita. Wa in tukhfuha, inda za ku ɓoye ta, wa tu'tuha al-fuqara, ku bayar da ita matalakawa, fa hiya khafa fa huwa khairul lakum, yafi muku alkhairi. Kun ga anan Allah yana gwada mana kai sadakan a ɓoye yafi. Malamai suka ce idan zakka ne, kai a fili don ka fita daga zargin mutane, kar a ce ba ka da zakka. Sadaka ne da gobe kuma kai a mene? Kai a ɓoye. Shi yasa magabata suke ƙoƙari wajen ɓoye sadakan su, ba sa so su bayyanar da shi a fili. Ɗaya daga cikin tabi'ai, ku karanta tarihinsa, Zainul Abidin, ya kasance cikin dare yake ɗaukan kayan abinci yana raba ma gidaje, gidajen talakawa cikin musulmai. Ashe shi yake ɗaukan ɗawainiyan gidaje 30 da ya sani na marayu. Su kansu ba su san shi yake kawo musu abincin ba. Sanda dai kawo, dai ɗaura fuskarsa, ba za a iya ganewa ba. Kuma cikin dare in ya kai abinci, ya san kwana kaza na gida kaza ya ƙare, dai ƙara kaiwa. Gidaje 30 shi kadai Zainul Abidin ne yake ɗaukan ɗawainiyan ciyar da gidan da mutan gidan gaba ɗaya. Kuma a ɓoye, ba a san shi yake ba sai bayan rasuwansa tukunne bayyana. Sai bayan da ya bar duniya tukunne bayyana shi yake yin wannan aiki na alkhairi.
Ga hadisin da Annabi ya ce akwai mutane guda bakwai da Allah zai sanya su a inuwan al'arshi ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. Cikinsu akwai mutumin wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Mutumin da ya ciyar da wata sadaka ya ɓoye ta, hagun ɗinsa bata san abin da damansa ya mene ba, ya ciyar ba. To malam ya riga da ya matsa. Abin da muka faɗa daidai, Allah maɗaukakin sarki ya yi sa mu yi tare a cikin lada, inda muka yi.